A yau, kafin mu shiga batun matasa, muna buƙatar mu koma baya. Muna buƙatar mu tambayi kanmu tambayar da ake tsoro a yi. A wace shekara Arewa ta fara fadawa irin wannan rikice-rikicen da muke gani yau? Amsar ba mai nisa ba ce. Komai ya fara a hankali bayan dawowar dimokuraɗiyya. Daga wannan shekara tsaro ya fara disashewa a hankali, tattalin arziki ya fara durƙushewa, ilimi ya fara rasa ginshiƙai, tarbiyya ta fara raguwa.
Amma me ya janyo wannan? Me yasa Arewa ta bige da rikici fiye da sauran yankuna? Ga manyan hujjoji guda biyar, na gaskiya, ba siyasa, ba karya.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da warhaka. Kuna kallon shirin Arewa a Yau daga Hausa Media Circle. Ni ne Musa Duniya Unguwa Uku, kuma anan ne muke faɗar gaskiya domin wayar da kai da ilimantarwa. Idan kai sabon zuwa ne, ka danna subscribe, ka yi comments, ka danna alamar like domin samun duk sabon shiri da za.
Na ɗaya, rugujewar ilimi. A farkon demokradiyya an samu koma baya na tsawon shekaru. Malamai ba sa samun kayan aiki, makarantu sun lalace, ba a ba wa kasafin ilimi mahimmanci. Sakamakon haka, matasa suka fara fita titi ba tare da tsari ba.
Ƙaruwar talauci da rashin aiki. Shekaru bayan 99, masana sun tabbatar da cewa Arewa ta fara samun matsanancin talauci saboda ƙarancin masana'antu, rashin jari a yankunan Arewa, dogaro da gwamnati, rashin basira ta zamani. Matasa suka fara zama marasa aiki, sai rikice-rikice suka fara samun tushe. Farkon ƙungiyoyin rikicin addini da siyasa.
Rikicin kabilu da makiyaya. Masana tsaro sun ce, tushen waɗannan matsalolin ya samo asali tun bayan 1999, lokacin da tsarin tsaron ya fara tabarbarewa. Yawan jama'a ba tare da tsarin rayuwa ba. A lokacin da al'umma ke ƙaruwa da sauri, babu aikin yi, babu masana'antu, babu tsari, babu horo, babu hanyoyi na ci gaban matasa. To me zai faru? Rikici yana sa.
A wannan lokaci ne ƙananan ƙungiyoyin tada rikici suka fara fitowa a Arewa. Dalilai suna da yawa: rashin tsarin tsaro, fassawari da ba a tantance ba, talauci da rashin aikin yi, siyasa mai amfani da matasa. Wannan shi ya fara kafa ginshiƙin rikicin da Arewa ta shiga. Hudu, karyewar tsaro daga 2020 zuwa yanzu, Arewa ta shiga mawuyacin hali, ayyukan ta'addanci, fashi da makami, sace-sacen mutane.
Na fama da rashin aiki. Talauci ya mamaye ƙauyuka da birane. Me yasa haka? Shin rashin gwamnati ne, rashin ilimi ne, ko rashin kishi?